Ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka samu kanmu a wannan rana inda muke tattaunawa da kuma ƙoƙarin miƙa shaidar takardar halartar training na sana'o'i da muka iya na hannu. Alal haƙiƙa, a koda yaushe aka zo gaɓa irin wannan, ina matuƙar jin daɗi da farin ciki in ga cewa matashi ya tsaya ya himmatu akan wani abu wanda zai taimaka ma rayuwarsa. Kuma wannan ci gaba da muke samu shine zai taimake mu rayuwarmu ta shuɗe. Domin kamar idan muka yi la'akari da abin da ya shafi maganar shaidar karatu ta takarda, za mu duk inda ka bi mutanen da za ka gani suna da shaidar karatu ba ka iya ƙirga su, kuma za ka ga babu abin yi. To amma shi irin wannan horo, mutum yakan je ya koya, ko da takarda ko babu takarda, abu ne yana nan a tare da kai. Kuma duk inda ka samu kanka, ka samu abin da za ka iya dogaro da kanka ko da ba a garinka kake ba. So kaga wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Kuma ina kira ga sauran ƙannenmu da 'ya'yanmu matasa da su ci gaba da shiga tsari na irin wannan horon mabambanta. Za ga dai cikin ikon Allah duk kusan irin abin da kake da sha'awa za ga ana koyarwa, tun daga koyon ilimin sarrafa kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi sarrafa fata, wato leather work, inda ake jikkuna da sauran abubuwa dai da ake sarrafawa a yi da fata da yawa, da kuma abubuwa na ɗinki ma, da kuma irin abubuwa na kayayyakin kwalliya irin su man shafawa, su man humra, su duk dai ga su nan, Morning Fresh ko omo na ruwa kenan, da duka dai sauran abubuwa na sana'o'i, har ma da irin noman zamani ma shi ma ya shigo ciki. To saboda haka da Allah ina kira ga matasa da ku kuma da Allah sanya kuka samu wannan horo, ku ci gaba da faɗakar da 'yan uwanku matasa, su ma su zo su shigo cikin irin wannan tsari na horaswa domin su samu abin dogaro da kai. Domin matashi in yana da abin da zai dogara da kanshi, ba zai samu lokacin da zai je ɓata rayuwar shi ba ta fuskar yin shaye-shaye, rayuwar shi ta gurɓace, kuma ya zo zama matsala ma a cikin al'umma. Saboda haka muna godiya gare ku da kuka yi amfani da wannan dama kuka halarci wannan santa har aka kawo ga ƙarshen kammala wannan horo. Kuma gashi yau cikin ikon Allah kowannen ku zai amshi shaidarsa ta cewa ya taɓa koyon sana'a iri kaza kuma ya iya, domin gashi nan cibiya har ta bashi takarda da inda ka nuna takardar nan. Saboda haka ita ce za ta tabbatar da cewa wannan abin da aka rubuta ka koya, to ka iya shi a aikace. Ina muku fatan alkhairi, Allah sanya albarka a wannan abu da kuka koya. Kuma sauran matasa ma muna fatan za su ci gaba da shigowa, su ma su rinka koyo domin a samu abin da za a dogara da kai. Na gode ƙwarai da gaske. Yadda muka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.